Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mabiya wannan shiri mai suna Alaƙa, sannan ku da arzikin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Mabiya wannan shiri mai suna Alaƙa, wato ainihin wa'in suna nuna aniyarsu na rashin jin daɗi, wato ainihin na sauya jaruma wato Maryam Yahaya a cikin shirin Alaƙa, inda aka sauya ta da wata jarumar domin ta ci gaba da taka rawa a matsayin Maryam Yahaya. To jama'a, wa'yansu da dama kuma barin ma a manhajar Facebook suna cewa ai mun cire ta ne saboda dalilin wato ainihin mun kore ta ma a Kano saboda an ga bata ƙara kawo wani sabon shiri domin ta haska shi ba. Amma dai yanzu dai mun fito domin mu bayyana muku gaskiyar menene lamari da wato ainihin ya sa muka dakatar da ita a cikin wannan shiri wato mai suna Alaƙa, wanda muke kawo muku shi duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Kun san cewa shiri na zango da zango wani lokaci sai ka kalli an fi episode 5 ma, mutum ka ga daga farko ya fara take ya fi wajen episode 5 ma ba a kawo shi ba. To wannan shi season ya kawo ya zo da irin wannan abun saboda ana yin abu ne wanda ya fi ya yi wajen kusan guda 100 amma ba a dakatawa. To kun ga ita wannan, amma ita nata ya zo ya sha bamban da na Sura. Ita ta bayyana aniyarta na yin karatu da take a ƙasar waje, inda kuma wannan shiri da muke yi mai suna Alaƙa zai iya dakatar mata da karatunta, inda muka sauƙaƙa mata domin ta je ta ƙara nemo ilimi, ma'ana ta je ta yi karatunta shi zai fi, saboda a sauya wato ainihin wato a sauya ta, shine aka sauya ta da wato ainihin jaruma Maryam Yahaya, inda aka sauya su. To idan ka kasance kana kallon wato shi ainihin wannan shiri mai suna Alaƙa, ka ci gaba da bibiyar mu ta hanyar yi mana subscribing da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ƙara godiya da kasancewa da mu. Mun gode, mun gode.